Jama'a, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, al'umma sun fito, mata da maza, suna zanga-zanga, sun tunkari sojoji, suna wargaza ilahirin shingensu, suna ta yi musu ihu, suna kururuwa, suna "Ba ma so, ba ma so, sai kun tashi." Wato wannan lamari ya faru ne a garin Jos, a ƙaramar hukumar Barikin Ladi, wanda wannan abu dama ba shi bane karo na farko. In dai aka ce matsala ce ta rikici na addini ko na ƙabilanci, mafi akasari wannan jiha ta yi ƙaurin suna a arewacin Najeriya. Wato mutanen wannan yanki sun fito ne bisa ayyukan ɓarna da 'yan bindigar daji suka musu, suka hallaka wani mutum, wanda bayan kammala jana'izarsa suka zo suna tuhumar sojoji da gagara ba su kariya, wanda suke gani kawai gwara ma waɗannan sojoji su tashi su bar wannan yanki tunda dai ba za su iya ba su kariya ba. Shine suka fito wannan zanga-zangar, mata da maza a ɗauke da makamai a hannunsu, suna ihu, suna watsi da shingen sojojin Najeriya. Amma fa babu wani mataki da sojojin suka ɗauka, illa iyaka ma dai haƙuri kawai suke ba su. Wato a nan gurin saƙon da nake so na isar ma da al'umma shine magana ta gaskiya a yi ta da gaskiya. Wani lokaci yin shiru-shiru akan ɗauke shi a matsayin ragwanta ko tsoro ko wani abu makamancin haka, amma fa dole a ringa faɗa musu gaskiya domin su san dukkan al'ummar musulman arewacin Najeriya sun san abin da suke yi, kawai kawaici ake musu, kuma lokacin yin wannan kawaicin ya kusa zuwa ƙarshe. Ma'ana Jos dai a arewacin Najeriya take. Sukan yi amfani da wata dama, kasancewar suna ganin sun fi musulmi yawa a yanki a jihar Jos, ɗan wani abu dalili kaɗan da bai taka kara ya karya ba, su farma musulmi ko su farma matafiya, su ci zalinsu ko su aika su lahira ba tare da an ɗauki wani mataki a kansu ba. Wanda duka ire-iren waɗannan abubuwan da suke wa musulmai, musulmai za su iya yin abin da ma ya wuce haka kan al'ummarsu, kasancewar mu ma a arewacin Najeriya babu wata jiha da ba mu fi su yawa ba, amma ba ma yin haka saboda wasu dalilai. Amma ni ina ganin ire-iren waɗannan abubuwa da suke, lokaci ya yi da ya kamata a taka musu birki. Wannan yanki na Barikin Ladi sun yi ƙaurin suna gurin tare matafiya da ba su je ba su gani ba, su aika su lahira idan ɗan wani ƙaramin dalili ya faru. A 'yan kwanakin baya mun ga yadda mutane za su je ɗaurin aure daga Zaria, babu gaira babu dalili waɗannan mutane aka tare su aka kashe su, ba a ɗauki mataki ba. Hasali ma matasan da suka yi wannan aiki da aka kama su ana zargin su, daga bisani an zo an sake su. Haka 'yan kasuwa za su je kasuwanci, su ma aka tare su a wannan hanya dai hallau, aka zo aka hallaka su, su ma babu wani mataki da aka ɗauka. Haka zalika 'yan shekarun baya a wannan mutanen garin Jos sun yi ƙaurin suna a wurin kashe waɗanda ba su ba su gani ba, ga Janar Alƙali, wanda shi ma daga ya zo wucewa aka kama shi aka kashe shi, aka wurga gawar cikin wani ruwa, wanda sai daga bisani aka zo aka yi bincike aka gano ga yadda aka yi ya rasa rayuwarsa. Wato su sukan yi laifi da ba a musu ai laifin komai ba, su kashe mutane, su hallaka, su ɗauki doka a hannunsu. Amma su idan wani abu ya faru, matakin farko ko su jingina ma addinin Musulunci, ko su jingina ma mahukunta, ko su jingina ma wata ƙabila da ba su ba su gani ba. Wato suna gani kamar sun gagari gwamnati ko sun gagari mahukunta, wanda duka waɗannan laifukan da nake jeranto muku sun yi, babu wani musulmi a faɗin duniya ko a faɗin Najeriya ko a arewacin Najeriya da yake alaƙanta da abubuwan da suke da cewa wannan koyarwar addinin Kiristanci ne ko koyarwar addinin su ne. Amma mu kan da ɗan wani abu ya faru kaɗan, saboda tsabar rainin hankali da ganin ana yi masa shiru-shiru, sai su zo su jingina waɗannan abubuwa zuwa ga addininmu. Kowa ya san abubuwan da suka ɗan faru a 'yan kwanakin nan, musamman wannan fasto da ake kira Ezekiel Dachomo, wanda yake ta kururuwa yana kiran ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila da a kawo ɗauki, ana yi ma mabiya addinin Kiristoci kisan ƙare dangi, wanda ya so ya haddasa fitina a wannan ƙasa. Haka zalika an ga wani bature da ake kira Alex Babir, wanda shi ma dai wannan fasto ne ya gayyato shi, suka zo suna ta ƙoƙarin juya dukkan wani ayyukan ta'addanci da ake a wannan yanki na arewacin Najeriya, su ce wai musulmai ne suke yi, wannan shine koyarwa addinin Musulunci, da gangan ake kashe su, da dai abubuwa makamantan haka. Wato wannan yake nuna muku da cewa mutanen nan ba sa son zaman lafiya. A 'yan kwanakin nan an yi ta kama 'yan ta'adda a wannan yanki na Jos, matasa kala daban-daban ɗauke da makamai, suna ayyukan ta'addanci, amma babu wani musulmi, saboda adalci irin namu, da muka taɓa fitowa muka ce addinin Kiristanci ne koyar da wannan abu. Amma su aikin su kenan, daga su jingina ma addinin mu, sai su jingina ma wata ƙabila, sai su jingina ma mahukunta, su yi ta ƙone-ƙone, suna kashe-kashe, kawai ganin cewa kamar sun gagari al'umma. To wannan ba gagara ba ce. Muna godiya ga Allah da ya yi mu musulmai.
Kuma mun sani mu adalai ne, abubuwa da dama sun faru ga al'ummarmu a wannan yanki, babu wani mataki da muka ɗauka akan mabiyin wani addini. Misali, idan ma kuna maganar wai ana sakaci da kashe mutanenku ne jami'an tsaro kuke irin wannan abin da kuka ga dama, to mu ne ake ma irin waɗannan ganganci, kuma har yau babu ba mu taɓa ɗaukan mataki irin wannan ba. Misali, 'yan bindiga za su shiga ƙauyakun musulmai su karkashe su, su mai da su 'yan gudun hijira, wanda ilahirin yanzu duk inda ka je ka ga sansanin 'yan gudun hijira a arewacin Najeriya ba na Kiristoci ba ne, na mabiya addinin musulmai ne. Kuma 'yan bindigan da kuke ikirarin wai musulunci suke wakilta suke kashe ku, su ne nan suke kashe mana al'umma, su tashe su daga ƙauyukansu. Wani abin takaici shine baya ga su kansu ayyukan 'yan bindigan, hatta su kansu jami'an tsaron sai su zo su kai hare-hare akan al'ummar musulmi da sunan kurakurai. A kwanakin baya mutane suna maulidi a Tudun Biri da ke jihar Kaduna, an zo an kawo musu hari, an karkashe su da sunan an zo kai ma sansanin 'yan ta'adda hari, amma aka ƙare akan al'ummar mu. Har yau babu wani mataki da aka ɗauka. Akwai sansanin 'yan gudun hijira wanda an riga 'yan bindiga sun tashi ƙauyukansu, an karkashe musu mazaje, an kore su, ba masu da matsuguni, an kai sansanin 'yan gudun hijira. Har yau dai jirgin sojan saman Najeriya ya zo ya lugudan wuta a wannan sansani ba, aka karkashe mutane ba su ba su gani ba, wanda sun gudo ma wuta ne sun ƙara faɗawa cikin wuta, kuma duka daga jami'an tsaron Najeriya. Haka zalika a 'yan kwanakin nan an ga dai yadda shi dai still wannan jirgin a jihar Borno ya ƙara zuwa ya samu kasuwa guda ana kasuwanci, aka ce wannan kasuwa ta 'yan ƙungiyar Baboko ne, aka je aka karkashe innocent people, ga gawawwakinsu na a ƙasa, mata da ƙananan yara da waɗanda ba su ba su gani ba, aka hallaka su. Wanda mu a duka biyu ake mana, 'yan bindigar su kashe mu, jami'an tsaron su kashe mu, amma kuma babu wani mataki da ake ɗauka a ƙasar nan, kuma a zo a ƙara jingina ma addinin mu ayyukan ta'addanci. To tsakani ga Allah, irin wannan kawaicin da al'ummar musulmi suke yi ya kamata a kawo ƙarshen shi. Ba lokaci ba ne na yin kawaici ko a kau da kai a yi ta rasa rayuka babu gaira babu dalili, kuma a rinƙa cewa kawai Allah ne ya kawo ko kuma a yi haƙuri. Ina waɗannan mutanen da kuke gani, lokaci ya yi da ya kamata a taka musu birki da irin abubuwan da suke na ƙoƙarin ruɗe arewacin Najeriya ko haddasa rikicin addini da zai wargaza wannan yanki. Wannan jihar ta Filato ita kaɗai abin da take ƙoƙarin yi kenan. Domin a yanzu idan kuka duba jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Kaduna, Maiduguri, kullum ranar duniya ana tashi da an salwantar da rayukan al'umma, ana ta ƙoƙari a haɗa kai a ga ya za a dakatar da ire-iren waɗannan abubuwa. Amma su mutanen wannan jiha ƙoƙari kawai suke komai su mai da shi rikici na addini, wanda rikici na addini ya fi komai ƙazanta, zai fi komai illa. Arewa muna da jihohi 19, jihohi 19 ne idan ka cire Filato babu wata jiha da ba mu fi mabiya addinin Kiristoci yawa ba ko wani abu makamancin haka. Idan da mabiya addinin Musulunci ba su da adalci, duk inda aka taɓa musu 'yan uwansu a yankin arewacin Najeriya suna da damar ɗaukan mataki akan kuma 'yan uwanku da suke wasu yankuna. Amma da yake ba addinin mu ba ne ya koyar mana haka, wanda ya maka laifi shi ya maka laifi, shi yasa ake muku kawaici ana ƙyale ku. Kai hatta a kudancin Najeriya kawai al'ummar musulmi mun sha ganin 'yan kasuwa ne ko mutane ne kawai da suka zo wucewa bisa zalunci a tare su a karkashe su, babu wani mataki da ake ɗauka. To lokaci ya yi da gwamnati ya kamata taka mutanen nan birki. Idan doka ce za a ɗauka a hukumance akan ɗaya-ɗaya waɗanda suke ƙoƙarin sai sun rura rikicin faɗan addini a wannan yankin, ya kamata a ɗauki wannan doka domin a yayyafa ma wannan fitinar a ruwa. Kasancewar a hanyoyin da suke bi da kuma a inda aka dosa a wannan lamari yana iya escalating ya zama beyond control ɗin mahukunta. Domin kamar yadda kuka gani suna yi ma al'ummarmu irin wannan, yanzu gashi sun fara komawa kan jami'an tsaro. Dan na tabbatar hatta wannan hanyar da suka zo suna cewa sojoji su tashi su tashi, inda a ce babu waɗannan sojoji kamar yadda suka fito suka tare wannan hanya suna zanga-zanga, to na rantse muku da Allah akan al'ummar musulmi da ko matafiya za su ƙare su hallaka su. Amma har da ma jin haushin waɗannan jami'an tsaro sun hana su aikata abin da suka saba yi na tamori akan al'ummar musulmi idan wani abu ya faru da su. To gaskiya magana ta gaskiya, waɗannan mutane lokaci ya kamata a taka musu birki. Sannan takala addini, ɗan ta'adda ya zo ya kashe ka, ka zo ka ce mabiyin addinin musulunci ne, wannan ma zalunci ne da ba za mu ƙara yin shiru ba idan aka jefe mu da shi. Hatta ilahirin ƙungiyoyi da suke ayyukan ta'addanci a wannan yanki, mun sha ganin hujjoji da dalilai da suke nuna cewa ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin musulunci. Musamman ƙungiyar Baboko, an ga shugaban sojojin Najeriya, shugaban hafsan sojojin Najeriya, tun lokacin yana sanye da kaki ya taɓa fitowa ya yi magana sosai akan wannan mas'alar, ya ce wannan ƙungiya su fa sun riga sun yi bincike sun gano akwai masu ɗaukar nauyinsu a ƙasashen waje. Domin mafi akasari sai sun yi musu babbar ɓarna, sun raunata wannan ƙungiya, Suna ganin sun gama kassara ta, bayan 'yan kwanaki ko a ga an yi rearming ɗinta, an ƙara ba su kuɗaɗe, sun ƙara renon mayaƙa, an ƙara ba su makamai, sun ci gaba da zafafa hare-hare a kan jami'an tsaron Najeriya. Wanda ya ce mafi akasarin kuɗaɗe ma da waɗannan ƙungiyoyi suke amfani da su kuɗaɗe ne na ƙasar waje. A don haka har ma ya kira ga manyan ƙasashen duniya da a sanya ido a gano su waye suke tallafa ma waɗannan ƙungiyoyi suke ci gaba da cutar da al'ummar arewacin Najeriya. Wanda hakan yake nuni da tabbacin cewa wannan ƙungiya ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin Musulunci, wanda sai gashi cikin yardar Allah, Allah ya tona asiri, ba wata ƙasa ta musulmi aka gano a faɗin duniya tana wannan aiki ba, ƙasa ce ta Amurka, wanda ɗan majalisar ƙasarsu mai suna Scott Perry shi ya fito ya yi waɗannan maganganu, har ya bayyana cewa a cikin wata ƙungiya da ake kira USAID ake amfani da wannan ƙungiya ake bulbulo ma irin waɗannan ƙungiyoyi kuɗaɗe da suke ci gaba da ayyukan ta'addanci a faɗin Najeriya. Har ya ayyana da wannan sunan wannan ƙungiya ta 'yan ba boko da take arewacin Najeriya, wanda babu abin da za mu ma Allah sai godiya da Allah ya sa ba wata ƙasa ba ce ta addinin Musulunci take ɗaukar nauyin waɗannan mutanen. To saboda haka duk wani wanda zai zo ya kalli al'ummar musulmi ya dinga jingina irin waɗannan ƙungiyoyi gare mu, azzalumi ne, zaluntar mu yake yi. Kuma ba wai ba mu da bakin da za mu kare kanmu ba ne, muna bin matakai ne na zaman lafiya. Amma lokaci ya yi da idan aka faɗa mana kalma ɗaya a ƙoƙarin jingina mu addinin mu wani abu wanda bai dace ba, sai mun faɗi 10. Kuna da laifuka ba adadi a faɗin ƙasar nan da kuka yi ma al'ummar musulmi, wanda har yau ba ma tuna su kuma ba ma faɗa ma al'ummar mu, domin ba mu burin mu a tada hankali ko a kar a zauna lafiya ba ne. Kai hatta jagororinmu da suka mulki ƙasar nan a baya irin su Sir Ahmadu Bello Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, Janar Murtala Ramat Muhammad, a je a duba tarihi, duk mabiya addinin ku ne suka karkashe mana su saboda kawai baƙin hassada da baƙin zalunci. Duka ba ma jingina wannan da koyarwa addinin ku na ku yi ma jagororin mu kisan gilla, kuma ku zo ku rinƙa kashe mana al'umma, kuma ku rinƙa jifan addinin mu da ayyukan ta'addanci. To lokaci ya da za mu shata muku jan layi. Ba rigima muke nema ba, amma fa ba za a takale mu mu ja baki mu shiru ba. Duk wani abu da kuka aikata na ba daidai ba, za mu zo mu maida muku da martani. Kuma muna kira ga mahukunta a ƙasar nan, lallai lokaci ya da ya kamata a ɗauki mataki akan wannan al'umma ta Jos, domin magana ta gaskiya, baya ga fitintunu da suka dame mu na ta'addanci, suna so su ƙara kawo mana wata fitina wacce a tafi waɗannan muni, wato shine rikicin addini. Ɗaya ɗayan jagororin da suke jagorantar matasa ake irin waɗannan abubuwa a wannan jiha, lallai ya kamata a ɗauki mataki a kansu domin kawo ƙarshen wannan fitina. Wannan shine saƙon da za mu aika a taƙaice. Allah ya zaunar da al'ummar arewacin Najeriya lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.